Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
In dai har ɗan arewa zai yi shekara 8, to menene makomar arewan idan aka yi rashin sa'a wani wanda ba ɗan arewa to ya karɓi mulkin?
Ko da ciyaman kansila mutum yayi ko kantoma ko wani abu da darajarsa da kimarsa a jam'iyyance wanda ya kamata abu in ya taso a ce zo ka ji, ko da ba za a bashi komai ba.
Babu dalilin da zai kasance cewa kar shugaban ƙasa na jam'iyyar mu ta APC izo kwata-kwata babu hoton kuma shugaban jam'iyya a jihar Kano.
Tunda ka zo ka ce mu ba 'yan Kwankwasiya bane ba, kullum za a gan mu ana ganin alamun mu ta tambarin jar hula.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun a farkon wannan mako ne dai al'amuran siyasa musamman tsakanin manyan jam'iyyun ƙasar nan suka fara ɗaukar harama domin dai ganin sun karɓi sakamakon zaɓen 2023 da hannun dama. Ko da dai wani abu da ake kallon ka iya haifarwa da manyan jam'iyyun na ƙasu shine rikicin cikin gida da yanzu haka ya dabaibaye jam'iyya mai mulki ta APC da kuma jam'iyyar hamayya ta PDP. Ba jimawa dai an gano yadda aka rinka ɗauki ba daɗi tsakanin jigajigan jam'iyyar PDP, musamman tsagin 'yan awaran jam'iyyar wanda ke samun goyon baya daga gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. A dai cikin wannan mako an sake hango wasu daga cikin gwamnonin jam'iyya mai mulki ta APC sun kai wata ziyara wanda ake alakanta ta da ƙoƙarin ƙulla ƙawance tsakanin gwamnan jihar Ebonyi David Umahi da kuma takwaransa na Cross River Ben Ayade, wadda ake ganin na ƙoƙarin haɗewa da sauran 'yan awaran jam'iyyar PDP. Wani abu da ake kallon shi ma ka iya zama wa PDP koma baya shine yadda jihar Benue ta juya baya ga ɗan takarar jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar bisa dalilin su na cewa sun gano lam'a cikin waccan tafiya, duk da cewa waccar jiha daga nan ne shugaban jam'iyyar PDP ƙasa Sanata Iyorchia Ayu ya fito. Yanzu haka dai abin jira a gani a tsakar gidan jam'iyyar ta PDP shine yadda za ta shawo kan wancan rikici, musamman bukatun da gwamna Wike ya gindaya na cewa matuƙar ana buƙatar ya mara baya jam'iyyar ta kai ga gaci, to la shakka sai shugabanta na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu yayi murabus daga mukaminsa. A gefe guda ita ma dai jam'iyya mai mulki ta APC ana ganin na fama da nata rikicin, musamman zargin sama da faɗi daga shugabanta na ƙasa, inda wasu daga cikin daraktocin jam'iyyar suka zargi Sanata Abdullahi Adamu da cire wasu kuɗaɗe har sama da naira miliyan 3,000 ta wasu hanyoyi na daban. Ko da dai duk da wancan batu jam'iyyar na ci gaba da bugar ƙirji tare da faɗin tana da tabbacin 'yan Najeriya na iya ƙara ba ta dama domin ɗorawa a kakar zaɓen 2023. Sai dai kuma wasu daga cikin mabiya jam'iyyar na cewa an yi yunwa tuni halin kowa ya riga ya bayyana dangane da bukatu daga sassan ƙabilun ƙasar nan, wanda baya-bayan nan an gano yadda gamayyar ƙabilar Yarabawa suka rubuta wata takarda wadda a ciki suka gabatar da wasu muhimman bukatu guda 11. Wannan batu dai za a iya cewa ya ja hankalin da dama daga ahalin arewacin ƙasar nan, wanda ko a wannan rana dattijo Usman Muhammad Gama ya shigo tare da ajiye ayar tambaya kan bukatun yankin arewa.
Su Yarabawa yanzu sun fito to da ajandar su, sannan su kuma wancan ɓangaren su sun ɗau makamai suna ta ainihin aika-aika akan cewa sai an ba su yanki su. Mu arewa ina makoman mu, ina mafakan mu? Manufa yanzu me muka tanada mu, wace ajanda muke da ita, ganin cewa yanzu namu ne yake mulkin amma arewan ita ce a koma baya.
Amma ba ku ji kwanan nan dattijan arewan sun tara wani zama da 'yan takarar shugabancin ƙasar ba na yankin arewa?
Amma ya ta kare kuma da suka zauna?
Wai an ce wasu daga cikin 'yan takarar shugabancin ne ma suka ƙi halarta.
Abin da ake nufi shine da aka taru ko da mutum ɗaya zo, wace ajanda dunkulalliya suka ba su ainihin wato ta ci gaban arewa? Alal misali, in ka duba a wannan gwamnatin, wutan Mambila zero, hanyar ruwa ta Baro da aka ce za a yi Zero. Hanyar wato Kano Abuja Kaduna ita ma gashi na abubuwa to sun tsaya cak. Hanyar da aka ɗauka daga tun zamanin Jonathan aka fara ta, wanda aka fara daga nan Kano za ta bi Katsina za ta je Jibiya, aiki ya tsaya cak. Hanyar jirgi da aka ce za a yi daga Abuja Kaduna Kano Daura har zuwa Jibiya, zero. Sannan in ka duba matsalar tsaro gashi ita ce arewa ita ce kuma baya. Sannan matsalar tattalin arziki, baƙin talauci to da yunwa yana arewa. Kuma abin da muke haska mutane
Amma tare da cewa ɗan arewa ne fa ake ganin fa yana mulkin Najeriya a yanzu haka.
Ai abin da muke duk da ɗan arewa ne yake mulkin, to ga halin da muka samu kanmu. Abin da muke tsoro, in dai har ɗan arewa zai yi shekara 8 ana wato akan mulki ya kasance arewa ita ce kuma baya, to menene makomar arewan idan aka yi rahin sa'a wani wanda ba ɗan arewa to ya karɓi mulkin nan?
Amma yanzu batu ake na tattalin arziki, wala Allah ba za a yi wa gwamnatin uzuri ba duba da ita ma ana batun gado ta zo ta yi.
To mu da muka ce mun zo za mu gyara, ai kamata ya ce ko ta ita iya kasance mun yi abin da waɗancan suka yi, amma sai ga gwamnatin tamu ita ce mafi lalacewa a duk tarihin Najeriya. Ba a taɓa gwamnati wadda ta dawo to da ƙasar nan baya ba kamar mu muka kafa ta, amma ba ma nadamar kafa wannan gwamnatin, amma muna nadamar miyagun ayyuka da aka yi wanda aka mai da Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, baya.
Ko ba kuka ɗora gwamnatin nan da hannu. Dattijo Usman Muhammad Gama kenan, guda cikin manazarta al'amuran siyasar ƙasa. Cikin wancan shiri dai akwai batun ziyara wadda a ƙarshen makon jiya ɗan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya kawo wata ziyara ta musamman nan Kano, lamarin da ake ganin waccan ziyara ta bar baya da ƙura, musamman da wasu 'yan jam'iyyar irin su Musa Zankan ke cewa sun hango lam'a yayin gudanar da wancan taro.
Babu dalilin da zai kasance cewa a zo ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar mu ta APC izo kwata-kwata babu hoton kuma shugaban jam'iyya a jihar Kano. Wannan abun sai mu ga cewa kamar akwai alamun kwashin maka.
Shugaban jam'iyya takara yake yi ne ko kuwa?
Shugaban jam'iyya ba shi ba ɗan jam'iyyar APC ba ne duk
Amma takara yake yi, ba dan takara yake sa hoton sa fasta ba?
abin da nake so in gaya maka, jam'iyyar APC ba a so a ci zaɓe a jihar Kano, dama ba biyo hanyar da za a Abin da nake so da kai Malam Abba, a wannan sha'ani da wannan kadami, ko da yake shi jan komo na filin wali shine izo ya haɗa wannan gam ɗin wasan kwaikwayo, duk da ma an kaje ma filin wa za ka ga ma jami'an tsaro sun fi ma mutanen da suka je gurin yawa.
Saboda ba a sa shugaban jam'iyya ba?
Sannan kuma a wannan kadamin da ya Sha'aban Ibrahim Sharaɗa Excellency, in Allah yadda zai zo zai jawo Ahmad Tinubu da shi da Rarara, za su ƙara dawo da shi jihar Kano domin dai ya zo iji koke-koken jihar Kano.
Dama ba ku da ɗan takarar shugabancin ƙasa jam'iyyar ADP?
Ko babu shi, mu dai Ahmad, ni a matsayina dan APC, Bola Ahmad Tinubu, ni na gaya wa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa na ce je ya ƙara dawo mana shi ya ce
Me alaƙar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa Bola Tinubu?
‘Yan ƙasa ɗaya ne kuma masu kishin al'umma. Kuma a Kano Municipal ina mai tabbatar maka irin jarimar da aka aikata a Kano Municipal ba za mu shiru ba, kuma ba za mu ƙyale waɗannan mutanen su samu nasara ba. Darajar manzo Allah ba za ku samu nasara ba.
Shi ɗan takarar gwamnan ka a jam'iyyar ADP Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba taɓa ganin fastarsa da hoton shugaban jam'iyyar da yake yi wa takara ba.
Ai ya tsaya da kansa kenan, a tsaye yake, kuma shi yana bin ra'ayin mutane ne.
Baya bin umarnin shugabancin jam'iyya kenan.
Ɗauko mai gilashin roba, mai gilashin roba yanzu yana can yana kuskusu yana cewa sarkin fawar yanka kasuwar Ƙofar Wambai ba su so i zama wannan kujerar da yake kanta ba. Shi kuma wancan sarkin fawar yanka kasuwar Ƙofar Wambai yana nan yana ta ƙoƙarin Allah ya kai damo ga harawa ya babballe mai gilashin roba.
Sai aka yi kasan wannan batu.
Mai gilashin roba kuma ko da za a yi allon rantsuwarsa shine ya kamata ya kasance shine dan takara a Kano Municipal. Sai allon rantsuwar nan tasa suka tankwafar da shi, shine sai suka je suka kawo shi wannan dan takara mai yanka kasuwar Ƙofar Wambai. Muna mai tabbatar muku a wannan kadamin nan fa jama'a fa suna nan sun tattara abubuwan da kuka yi, duk da mai kilago yana nan duk abin da ya ga dama shi yake yi a jihar Kano. Lokaci muke jira mu daga shi sama mu ranta ma shi. Excellency Sha'aban Ibrahim Sharaɗa izo ikar mulkin nan gama kwamishina, in na zama kwamishina kowane kwamishina hand over, ba ruwanka da gwamna, da ni zaka zo kai hand over. Kuma in ka tashi kwamishinan matasa da ikon Allah.
Kwamishinan me zaka zama?
Ba wai ga Honorable Musa Zankan Zaitawa ba, shi ma dai Honorable Musa Dan Zaria ya shigo da faɗin matuƙar jam'iyyar ta APC na buƙatar kai labari a zaɓen da ke tafe, to wajibi ne sai an yi gyara kan abin da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar ta ƙaramar hukumar Kumbotso.
Kira ga shugabancin jam'iyya na jiha ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, da mai girma dan takarar gwamna Dr. Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna, da mai girma dan takarar mataimakin gwamna Alhaji Murtala Sule Garo ya kishi da komanda. Waiwayo karamar hukumar Kumbotso, duba da yanayin irin abubuwan da suke tab da su faruwa. Duba da yanayin yadda mutane masu kima da daraja suna jam'iyyar nan, amma abubuwa suna neman a haifi ɗa mara ido. Misali, akwai injiniya Faisal Mahmud, tsohon kantoma ne a karamar hukumar Kumbotso kuma tsohon sakatare Ne hawa biyu, yana da kima da martaba da daraja, kuma ba ma shi ba, a karamar hukumar Kumbotso a jawo hankali, ko da ciyaman kansila mutum yayi ko kantoma ko wani abu da darajarsa da kimarsa a jam'iyyance, wanda ya kamata abu in ya taso a ce zo ka ji, ko da ba za a bashi komai ba. Wannan yana ƙara martabar siyasa kuma ya taimaki jam'iyya. Zaɓe muke tunkarowa 2023, jam'iyyar APC za ta nasara da izinin Allah tun daga sama har ƙasa. Amma barin Kumbotso kara zuba haka har ta kai ga shugaban jam'iyya na kayan gwari kafa da kafa ya je ya ce ya zo ziyarar sada zumunci Injiniya Faisal Mahmud, ya kai masa ziyara har gida da tawagar ɗimbin jama'a. Ƙarshe ba a tsaya a nan ba, a riƙa maganan wai zawarcin shi ma za a yi, ko mutumin nan yana jam'iyyar nan ba fita yi ba. Ya zama wajibi uwar jam'iyya ta jiha da mai girma ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mai girma ɗan takarar mataimakin gwamna, aikin nan ko babu komai ku ne rage a garin ku, domin ku ne za ku dora daga inda ba bai tsaya. In aka bar abin nan kara zuba, to karamar hukumar Kumbotso 2023 akwai matsala. Matsalar nan ita ce mutuntawa, a ce zo ka ji, duk kankantar mutum zai bada gudunmawa a siyasance, kada wasu su ware kansu ce in ba nasu ba ko ba 'yan gidansu ba ba za a yi da su ba. Wannan kuskure ne a siyasance. In bari in aka kafa gwamnati jam'iyya ta zama ta yi nasara, to kowa sai zo ya rigima. Amma babu dalilin da jam'iyya an zuba idanu ko ana tafiya shiga zaɓe ana neman nasarar al'umma, wanda ma baya sha'awar jam'iyyar ya sha'awa ya dawo ciki, kuma ya zama 'ya'yan jam'iyya na cikin ta ba su da kima, ba su daraja. Magana ta gaskiya, wannan kuskure ne. Mu ma dalilin da ya samu mu faɗa, mu 'yan gwargwamaya ne, kuma mun yadda cewa jam'iyyar mu nasarar mu ita ce, kuma babu mahalukin da isa goranta mana karamar hukumar Kumbotso, domin 'yan asalin ta ne mu. Ko an ce Musa Dan Zaria wannan iska ce, amma dai jininsa da tsokarsa Kumbotso yake. Nasarar jam'iyyar APC nasara ce a wajen Dan Zaria, nasarar gwamnatin jam'iyyar APC nasara ce a wajen Dan Zaria. Wannan dalili yasa muke kira lalle lalle ya zama wajibi wajen jam'iyya ta jiha ta zuba idanu ta zo gyara abu, mutanen nan a zauna da su, a haƙurƙurtar da su, domin ɗaukan jinka mutum ɗaya baya ɗauka, haɗuwa ake a yi.
Sai dai kuma Musa ɗan Zariyan na faɗin hakan ne a gabar da wasu mabiya APC ke cewa jam'iyyar ta ɗauki saiti bisa yadda ƙungiyar Gaskiya Matakin Nasara ta ɗauki gabaran tallafar magoya baya, kamar yadda Adda'ullahi Baba News ke cewa.
Dole ne in yaba ma ƙungiyar Gaskiya Matakin Nasara Gawuna Garo shekara ta 2023 yadda Allah ƙarƙashin jagorancin Honorable Ambassador Alhaji Ali A. Adam Matawalle, yadda wannan ƙungiya ta Gaskiya Matakin Nasara Gawuna Garo take shiga binni da ƙauye, lunkuna sakuna, tana tallata takarar mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, uban ya hannun babi Malam Nasiru baka bibiyu. Yau ina mai tabbatar maka wannan ƙungiya ta Gaskiya Matakin Nasara ƙungiya ce wacce take ingantacciya ko sahihiya, wanda duk waɗanda suke cikin wannan ƙungiya daga kan shugabanni zuwa members na wannan ƙungiyar mutane ne jarumai, adalai, akilai, kamilai, waɗanda su kansu ba wanda ba zai iya fitowa da Dr. Nasiru Isu Gawuna ƙuri'a ta ƙarƙashin sa sama da ƙuri'a 30,000 ba.
Ina batun da ake cewa da lokacin zaɓe ya gabato sai a ga ana ta ƙirƙirar ƙungiyoyi wanda ake wa kira da ƙungiyoyin yankan wuta.
To ai ina mai tabbatar maka duk wata ƙungiya da aka ga ana kafa ta kafin lokutan zaɓe, ina mai tabbatar maka wa'ansu suna kafa ƙungiya ne domin manufa da kuma haska ma al'umma irin ƙoƙarin da suke ganin ɗan takarar da
Me yasa ba a yi ba a baya sai lokacin zaɓe?
To ai ta wannan ƙungiya ta Gaskiya Matakin Nasara Gawuna Garo shekara ta 2023 ita da daddiyar ƙungiya ce. Mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna uban ya Lumbabi shi yanke mata wannan cibiya da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadim Islam wal Muslimin Baba Uban Abba.
Amma ba taɓa jin amanta ba sai lokacin zaɓe, shine abin tambayar.
Alhaji, duk inda ka zaga binni da ƙauye, duk titunan da suke jihar Kano, na mai tabbatar maka sai kaga fastoci da manya-manyan banoni. Ina mai tabbatar maka ta ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta wato ainihin Gaskiya Matakin Nasara Gawuna Garo shekara ta 2023 da Allah ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ali A. Adam Matawalle Ambassador.
Ko da yaushe in ka zo kana magana wannan ƙungiya shi kaɗai kake kama suna ka faɗa, babu wani fantsama da ta ƙananan hukumomi wanda watakila za a iya aminta da cewar ƙungiya ce wadda take da abin da ya kamata.
To ai wannan ƙungiya ta Gaskiya Matakin Nasara Gawuna Garo ƙarƙashin jagorancin Honorable Ambassador Ali A. Adam Matawalle, ina mai tabbatar maka wannan ƙungiya portfolio local government ce. Kowace local government akwai wannan ƙungiyar, kowace ɓangaren Kano ta Kudu, Kano ta Tsakiya akwai wannan ƙungiyar.
Ƙaramar hukumar kawai yake shugabantar ta?
A ƙaramar hukuma ina mai tabbatar maka akwai ingantaccen shugaban wannan ƙungiya ta Gaskiya Matakin Nasara Gawuna Garo a ƙaramar hukumar mu ta Gwale, ina mai tabbatar maka.
Wane ne?
Ina mai tabbatar maka lokaci zai zo in gaya maka, domin ina mai tabbatar maka wannan ƙungiya ce ta gaskiya ta amana, ina mai tabbatar maka.
Addawullahi Baba News kenan wanda fitarsa ke da wuya sai ga Umar Garabawa Rano daga yankin Kano ta Kudu, wanda ya shigo da ajiye ayar tambaya ga jagoran gwamnatin Kano game da wani abu da ya ce yana faruwa a yankin ƙaramar hukumar Rano.
Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a matsayina na makogaran talakawan Ranabun Kura Kibiya, suka ce a miƙo maka saƙon tambaya a gare ka bisa yadda ake ɗauki ba daɗi a cikin jam'iyyar APC. Yau an waye gari talakawan wani yanki suna cike da takaici tare da tunani tare da tambayoyi. An canza mai girma DPO na ƙaramar hukumar Rano, yau an waye gari an umarci a cire mai girma PA na shugaban ƙaramar hukumar Rano, an waye gari an umarci a cire mai girma direban shugaban ƙaramar hukumar Rano, ana raɗe raɗin cewa wai suna tare da Turaki.
Rano.
Amma waye ya yi umarnin a cire?
Daga gwamnatin jihar Kano ne, Malam Ja'in.
Ya tabbatar muku daga cewa daga gwamnatin jihar Kano?
Saboda an miƙo takarda ga dukkanin shugaban ƙaramar hukumar Rano cewa ya dakatar da waɗannan. To talakan ƙaramar hukumar Rano da Bunkure da Kibiya sun ce a miƙo tambaya a gare ga wannan gwamnati mai magana biyu tare da 'yan kanzaginta. Alkhairi ne yake sanyawa talakawa suke tare da shugaban ƙaramar hukuma ko kuma suke tare da mai girma Turakin Rano, ko aka san haka ne? Idan ba haka ba, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka tattare dukkanin talakawan Rano, Bunkure, Kibiya, kamar da su Dawakin Tofa, ka ɗebo 'yan Dawakin Tofa kamar da su ƙaramar hukumar Rano. Wannan shine zaka samu maslaha. Amma matuƙar 'yan ƙaramar hukumar Rano da Bunkure Kibiya suna tare da Turakin Rano ba dan komai domin ya shuka alkhairi.
Dama ba za a yi mamaki ba, duba da cewa jam'iyyar da bambanci. Menene matsala dan an yi hamayya ta siyasa?
Ba hamayya ce ta siyasa ba. Idan siyasa ce, kowa a bashi ma a jam'iyyarsa. Me ya kawo ake cire-cire sai a ce wane na tare da Turaki Rano? Mai girma Turaki Rano, ka godewa Allah, ka ƙara godewa Allah.
Me ya tabbatar muku da cewa waɗancan da aka ciccire cewa gwamnatin Kano ta
Ya tabbata, domin mu ɗaliban dimokuraɗiyya ne, mun yi bincike mun san da haka, Malam Ja'in.
Ba a ce hasashe kawai kuke?
Babu magana hasashe, wannan ya riga ya tabbata. Dukkanin talakan ƙaramar hukumar Rano suna tare da Turaki Rano ba dan komai domin ya shuka alkhairi. Turaki Rano, ka godewa Allah. Yau jam'iyyar APC ɗarɗar take, duk inda za a rufe ƙofa sai a ce kar a rufe da wani tare ke Turaki Rano. Mai girma Turaki Rano, ka ƙara godewa Allah domin tabbata ta tabbata cewa zaka koma kujera ka continuity.
Amma kamar da me ya aiwatar muku da har ake ganin ma yana jan magoya baya?
Yau Turaki Rano harkar titina ba a bashi a baya ba, harkar ilimi ba a bashi a baya ba, tallafi empowerment karo na 19 yayi, yanzu ma na 20 zai a hawa guda ɗaya, asibitittuka, harkar lafiya, harkar ilimi, duka inda ka motsa zaka ga an ce Turaki Rano. Sai yasa jam'iyyar APC take ɗarɗari, da zarar za ta rufe ƙofa sai ta ce kar a rufe da wani tare yake da Turakin Rano.
Kana so ka ce kenan yanzu gaba ɗaya jam'iyyar APC babu ita a yankin?
Babu maganar jam'iyyar APC. Mai girma Turaki Rano ya hankaɗa jam'iyyar APC rijiya gaba dubu a wannan yanki. Mu kuma talaka mun ce muna tare da shi domin ya shuka alkhairi kuma ya ci gaba da shukawa.
Ba wai ga Umar Garabawa Rana ba, shi ma dai Sabo Bello Tuwon Garwa cewa yake sun ci gashin Honorable Kabiru a lasarurun babu hayaƙi, musamman ta fuskar tallafar harkar ilimi a yankunan Rano, Kibiya da Bunkure.
In godewa Alhaji Kabiru Alaskan Rurum saboda ya zama garkuwar ilimi a wannan ƙananan hukumomin namu, Rano, Kibiya, Bunkure. Muna fatan alkhairi a gare shi, muna gode masa 100% da wannan makaranta da ya mana. Muna fatan Allah ya tallafa masa kama inda yake tallafa mutane ta ɓangaren ilimi. Ta muna yi masa albishir da ruwan ƙuri'u in Allah ya so ya yarda, mazanmu da matanmu, domin wannan ci gaba da ya kawo mana dama shi muke nema, kuma Allah ya kawo mana. Don haka muna yaba masa, muna ƙara yaba masa, Allah ya taimake shi akan abin da ya sa a gabansa. Mu dai mun daɗe muna yin siyasan nan a baya, kuma ga har yanzu dai ba mu samu ba sai zuwan wannan mutumi. Gashi hawa ɗaya ya yi mana abin da yaranmu, jikokinmu, kakannin kakanninmu ma waɗanda suke raye za su mora. Na haka waɗanda suke jita-jita wai mu mu rabu da shi, insha Allah mu dai zuciyarmu ba haka, muna nan muna goya masa baya 100%. Za mu ba shi ruwan ƙuri'u fiye da inda mutane suke zato insha Allah. Mazanmu da matanmu za mu yi ƙoƙarin mu ga in Allah ya so yarda wannan kujera tashi ya koma, domin ci gaba ne a gare mu, kuma muna ganin ci gaban 100%, domin a baya ba a yi mana ba, kuma gashi yanzu ake mana, ake bibiyan mu ba tare ma da hemin wahalar da kanmu ba, a zo a bibiye mu a yi mana. Ai wannan ma ci gaba ne a rayuwa. Masu cewa mu rabu da shi, insha Allah za su ji kunya, kuma su ne abin yake damu, amma mu muna nan akan matakin da muka ɗauka, za mu ba shi ƙuri'a 100%.
Sabo Bello Tuwon Garwa kenan, ɗan siyasa daga yankin Kano ta Kudu. Daga yankin Kano ta Arewa kuwa, hadimi na musamman ga Sanata Barau Jibrin, Adamu Abdullahi Karkasara, aka jiyo na cewa in dai batu ake na sauke nauyin al'umma, to fa gwanin nasa ya cirtuta.
Babu abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode masa, domin kamar yadda muke faɗa kullum, ka yi alkhairi ka ga alkhairi, ka shuka alkhairi ka ga alkhairi, ka tsaya tsayin daka an ka samu dama ka kyautata wa al'umma. Mai girma Sanata Barau Jibrin, aka haɗa ka da exercise 80 leaves, aka ce faɗi irin hidimar da yawa mutane, sai ka cika littafin tsaf baka gama rubuta duk abin da Sanata Barau Jibrin yayi wa al'umma ba. Kullum tunaninsa ya za ya hidimta mutane, ya za ya kyautata mutanensa, ya za a iya kawo ci gaba, ya za a iya kawo kaza. Wannan shine abin da muke kira ga dukkanin 'yan takarkarin mutum da jam'iyyar nan jam'iyya ce da take kanshin dan goma, kuma za mu tsaya tsayin daka kamar yadda sanata ya fara cewa.
Mu tsaya mu tallata jam'iyyar nan, mu tallata Murtala Sule Garo da Nasiru Yusuf Gawuna, mu tallata sauran 'yan takarkar mu, a yi jam'iyya daga sama har ƙasa. Wannan ta sa kullum Sanata Barau Jibrin yake samun nasarori, yau a bashi lambar girma a can, gobe a bashi lambar girma a can. Yanzu zuwan Tinubun nan, irin sharhin da Tinubu ya ringa yi akan mai girma Sanata Barau Jibrin na performance ɗinsa da ƙoƙarinsa da ƙwazansa da lambar yabo da aka bashi akan hidimtawa al'umma da taimakawa harkar Tinubu da taimakawa harkar Ganduje, da yanda mai girma Sanata Barau Jibrin yake fito da martaban mutanen mu, kuma ya zama wajibi mu gode masa yanda ya tsaya tsayin daka magoya bayansa, masoya, ɗalibai, 'yan kasuwa, mata a gidaje, wanda ya sama wa jari, waɗanda ya sama wa aiki. Muka haɗa kuɗi, gagarumin kuɗi, muka sai ka ta fara littafin da mai girma gwamna ya rubuta a maƙudan kuɗaɗe, wanda muna alfahari da wannan, domin duk abin da muka yi mai girma gwamna wallahi ba mu biya shi ba, saboda sadaukarwa da mutuntawa da yawa mai girma Sanata Barau Jibrin. Da haka muna godiya mai girma sanata, yanda kake mana mu da magoya baya, wannan ta sa muke farin ciki da godiya, muke bin ka sau da kafa. Ubangiji Allah ya kai fata mizani, shekarar 2023 ka zama Senate President a Najeriya.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, hadimi na musamman ga Sanata Barau Jibrin. Yanzu kuwa sai yankin karamar hukumar birni da Zaharaddini Eskabara na jam'iyyar NNPP ya shigo da jefa ƙalubale kan wata dambarwar siyasa da ke faruwa tsakanin wakilin yankin Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa da kuma wasu ahalin jam'iyyar PDP.
Idan ka zo ka ƙara wata magana akan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, za mu faɗi me tsakaninka da Inuwa Waya, sannan za mu faɗi me ya raba ka da Honorable Azizi na Goda, sannan me ya raba ka da shi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Za mu zo mu ga mutane, za mu yi tone-tone duk abin da kai wa'annan mutanen, da zuwa gidan Dan Gwani da ka ringa yi, da zuwa gidan Aminu Wali, mu da yan asalin Kwankwasiya. Sannan abubuwa guda uku da mutum zai a ce shi dan Kwankwasiya ne, tunda ka zo ka ce mu ba yan Kwankwasiya ba ne ba. Kullun za a gan mu ana ganin alamun mu ta tambarin jar hula, sannan ko ba ma ɗaukar sirrikan mu na Kwankwasiya mu je mu kawo Dan Gwani ko mu kawo Aminu Wali, ba ma wannan aiki.
Amma misali kana dan Kwankwasiya kuma kana zuwa kana tallata Sha'aban Ibrahim Sharda, ina ɗan takarar ku na gwamna shi Abba Kabir Yusuf?
Ba tallata shi nake yi ba, abin da nake yi Google zana nake yi, so shi dai.
Wa za ka zaɓa a zaɓen 2023?
Abba Kabiru Yusuf zan zaɓa.
Me alaƙa ka da Sha'aban?
Mu abin da muke so kullum mutane su yi aiki na daidai, sannan ka zamanto mai riƙe sirri, ba ka zuwa ka faɗi sirrin Kwankwasiya ka kai shi wani gurin. Sannan mu ba ma cin kayan mutane, sannan ba ma butulci. Duk wanda yake Kwankwasiya baya wannan abubuwa. Duk wanda ya bar Kwankwasiya shine yake tsallaka titi ya je ya ringa faɗar wasu maganganu wayanda ba haka suke ba.
Kai wa yake ɗaukar nauyin ka kana zuwa kana kare Sha'aban Ibrahim Sharda?
Mu wannan ƙungiya tamu ta a ceci jihar Kano, duk wanda muka ga abu wanda yake ba daidai ba sai mun dawo mun saita masa.
Yiwuwa za ku yi wake da shinkafa kenan kuma ɓangaren ku?
Ba wani magana wake da shinkafa ko kundin kaza, mu muna faɗan magana ce ta gaskiya. Shi yasa yanzu kake tsoron zuwa taron yan Kwankwasiya, har zuwan da Kwankwasiya yayi ka kasa zuwa, sai dai ka sa face mask ka ringa shiga cikin mutane. To in ba tsoro ba, yau ka saka dan hula ka fito da ita kowa ya ganka.
Zaharaddini S Kabara kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.